Malam, barka dai.
Yauwa, barka.
Malam, ya sunanka?
Sunana Mujtafa Isa.
Mujtafa Isa. Daga wace unguwa?
Rimin Kebe.
Malam Mujtafa, me ya faru da kai haka?
Abin da ya faru da ni jiya ne, misalin ƙarfe 11 a Ibrahim by Market. Sai na ga wani mashin na abokina a fake. To da tsallakawa ta sai na ga 'yan Karota ne suka kama shi. Sai na ce ya aka yi? Sai yake faɗa min. Na ce to Allah ya kiyaye. Sai wani ɗan Karota ya arresting ɗina. Ya ce waton ku ne in kun ga an kama mutum ne ku zo ku tada hayaniya. Na ce a'a, ba haka ba ne ba, na san mashin ɗin ne shi sa na tsaya. Sai wani ya tsallako ya ce su ne suke zanga-zanga, kaga irin takardun da suke rabawa ma ina da ita. Ya ce ne ba haka ba ne. Sai suka anshi mashin ɗina, sai suka sana motar 'yan kwamati, muka tafi ofis na Karota can kwata Bompai. Da zuwan mu suka zaro ni a mota, ya suka kai ni wajen Baffa Babba Dan Agundi. Ya ta suka yi ranka ya daɗe, wannan su ne yaran da suke tada tarzoma a cikin gari har ake zanga-zanga. Ya ta ne wallahi ba ni ba ne bayan labai, mashin ne na gani kuma na san mashin ɗin shi sa na tsaya. Sai ya dalla mun mari, ya mun kutufo, ya taka ni. Sauran he suka taso suka dinga duka na. A nan ne ma na fita daga hayyacina. Suka mun tsirara, gajeren wandon da yake jikina shi suka ɗauka suke goge jinin da yake fitowa daga bakina. Daga nan kuma ban san abin da ya faru ba, sai dai na tsince na asibiti da yamma.
So yanzu wannan gefen kumatun naka da na ga ya kumbura, shi ma duk dukan ne? Dan juya mu gani.
Eh, duka ne wannan, tattaka ni ne suka yi da takalmi.
To, so yanzu wannan shine abin da ya faru kenan.
Shine abin da ya faru.